Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya lizimci istighfari, to Allah zai ba shi abubuwa guda uku. Na farko shine Allah zai warware masa duk wata matsala, duk wata matsala da ta sami damuwa, Allah zai warware mar ita. In ta damuwa ce, to Allah ka warware mana matsalolinmu da damuwarmu. Sannan abu na uku shine duk wani rintsi da wani ƙunci da rintsi da mutum ya shiga, sai Allah ya sama masa mafita. Duk wata rintsi, wani tsaka mai wuya da ka shiga, to in ka dimanci istighfari sai ka fice. Duk babu abin da zai same ka ka rasa yadda za ka yi, sai ka samu mafita. Sannan abu na uku shine Allah ya azurta ka ta inda ba ka tsammani. Ta inda kake zaton arzikin zai zo ba ta nan zai zo, sai ka ga ya zo ta hanya mafi sauƙi. To wannan istighfari kenan. Mutum ya ne dimanci istighfari, to Allah ba zai bar shi haka ba. To Allah mun tuba, astaghfirullah.